A daidai lokacin da ƙasashen duniya suka fara ɗaukar matakan komawa harkoki gadan-gadan bayan kusan shekaru 2 da annobar coronavirus ta tilasta ɗaukar matakan kulle da takaita harkokin yau da kullum, kwatsam sai aka samu ɓullar wani sabon nau'in cutar a ƙarshe-ƙarshen wannan shekara ta 2021. Nau'in Omicron ya tayar da hankalin ƙasashen duniya, inda har wasu suka dakatar da tafiye-tafiye daga wasu ƙasashen yankin Afirka ta Kudu da sauransu. Ga rahoton da Anita Powell ta haɗa mana a farkon ɓullar nau'in na coronavirus Omicron.
Abokin gaban ya yi sabon suna, wato Omicron. Masana kimiyya a Afirka ta Kudu ne suka fara gano sabon nau'in cutar mai saurin yaɗuwa kuma aka sanya mishi suna Omicron.
This variant
Wannan sabon nau'in cutar abin damuwa ne, amma ba abin tsoro ba. Muna da mafi kyawun allurar rigakafi a duniya, da magunguna mafi inganci, da masana kimiyya mafi ƙwarewa, kuma muna ƙara koyo a kowace rana, kuma za mu yaƙi wannan cutar bisa kimiyya. Ba da daɗewa ba bayan an sanar da sabon nau'in cutar, Biden ya sanya dokar hana tafiye-tafiye daga wasu ƙasashen kudancin Afirka. Hakan bai yi wa shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa daɗi ba.
These restrictions
Waɗannan matakan hana tafiye-tafiye ba su dace ba, kuma wani bambanci ne ake nuna mana da 'yan uwanmu na ƙasashen kudancin Afirka. Ba ilimin kimiyya ba ne ya sa aka ɓullo da haramcin, kuma ba zai yi tasiri wajen hana yaɗuwar wannan nau'in ba. Amma Biden ya ce ya ɗauki matakin ne domin bayar da lokaci a yi wa ƙarin Amurkawa allurar rigakafi da ɗaukar wasu matakan kariya. Shugaba Biden ya buƙaci Amurkawa da ba a yi musu allurar rigakafi ba da su yi allurar, sannan ya yi kira ga waɗanda aka yi wa allurar da su yi ƙari da ake kira booster idan sun cancanta. Wannan shawara ce mai kyau, in ji Dr. Bell, ba ga Amurkawa ba kawai.
This really should be a wake-up call.
Ya kamata wannan ya sa mutane su farka. Mu yi iyakacin ƙoƙarinmu don ganin an yi wa al'ummar duniya allurar rigakafi, domin a ƙarshe, idan ana samun sabbin nau'ikan cutar, dole ne mu gyara hakan ta hanyar ingantaccen rigakafi da kai shi ko'ina. Yayin da ake ci gaba da samun sabbin nau'ikan cutar, likitoci suna ci gaba da jan hankalin kowa da kowa, tsaffi da matasa, Amurkawa da sauransu, a riƙa amfani da takunkumin baki da hanci, da yin nesa-nesa da juna da kuma yin allurar rigakafi.